Da kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Bayan Wuya, kashi na 21. Kwafa Kulut kawai ta yi tare da barin wurin, bata sake cewa komai ba saboda ranta ya yi matuƙar ɓaci. Kattab Mansion. Mom, na kammala, ki je ki yi wanka ki shirya, fita za ku yi. Fita kuma, Mom? Eh, ki je ki shirya, Turab zai kai ki shopping, saƙo nake so na baki. Ok Mom, yanzu zan je zan shirya, amma dai Mom, da so samu ne sai driver ya kai ni, ya Turab kuma ya yi zamansa. A'a, Turab nake so ya kai ki, ki yi sauri kuma kar ki ɓata masa lokaci, domin shi ma na faɗa masa babu ruwana idan kika ɓata masa lokaci. Juyawa Liyana ta yi, gwiwarta duk ta yi sanyi, domin rabon da ta saka Turab a idanuwanta ta ranar da ta yi masa laifi a ɗakinsa. Daga ranar ne kuma ta toshe dukkan wata ƙofa da zai dinga ganin ta. Sun kwashe kusan sati 3 ba sa ganin juna, da yake shi bai cika zama a gida ba. Ita kuwa Liyana duk ranar da yana gidan ba ta taɓa fitowa ko cin abinci. Idan ta fito da sanda za ta fito ta yi dukkan abin da za ta yi, sannan ta yi tafiyar ta ba tare da sun ga juna ba. Da sanyin jiki ta ƙarasa ɗakinta, tana isa kuwa wayar ta fara ɗauka tare da dannawa Zohal kira. Bugu ɗaya ta ɗaga. Bestie, aka faɗa daga cikin wayar. Na'am Zohal, barkanki, kina lafiya? Lafiya ƙalau, ya su Mom? Mom tana nan lafiya. Masha Allah bestie, kina lafiya kuwa? Na ji muryarki ta sauya. Wallahi Zohal, da dama dama za a ce. Kin san tunda na baki labarin laifin da na yi wa Yaya Turab ko? Eh, na sani, ba dai laifin kika ƙara yi masa ba kuma? A'a, ban yi masa ba, amma tsawon wannan lokacin ba mu ƙara haɗuwa da shi ba. Na kiyaye dukan wata hanya da za ta sake haɗa mu. Sai yanzu ne Mom ta kira ni take cewa da ni wai na shirya, tana so ta aike ni na yi mata shopping, kuma ya Turab ne zai kai ni. Tab, lallai kam dole hankalinki ya tashi. Ke menene ma wani abin tashin hankali? Ke dai kawai ki tashi ki je ki shirya ki fita, kar kuma ki sake yi masa laifi. Amma kuma shawarar da zan baki, ki kama kanki, kar ki yi masa ba daidai ba. Duk yanda ya ce kawai ki, ko da bai miki daɗi ba to ki dan ku rabu lafiya. Na ga kamar zai fi da wani tsore-tsorensa da kike ji. To shikenan Zohal, insha Allah babu wani abu da zai faru in dai ta ɓangare na ne. Amma ni wallahi tsoronsa nake ji sosai. Ya kamata ma fa ki cire tsoronsa a ranki, idan ya ga kin cika tsoronsa da yawa wallahi zai takura miki ne da yawa shi ma. Shikenan to bari na je na yi wanka sai na dawo. Ta yi mata fatan Allah ya tsare lafiya. Ita kuma ta amsa da amin tare da katse wayar. Ajiye wayar ta yi a inda take zaune, daga nan kuma sai ta shiga ban ɗaki da nufin yin wanka. Bayan mintuna kaɗan kuma sai ga ta ta fito. Dressing mirror ta nufa tare da shiryawa tsaf cikin riga da skirt na atamfa ruwan shuɗi mai ɗan haske. Kayan sun yi matuƙar ɗaukar jikinta duk da ba a ganin fuskarta, amma hakan ba zai hana mutum ya fahimci irin kyawun da kayan suka yi mata ba. Niƙab ɗinta ta ɗauko kalar blue mai duhu, sai kuma ta yafa gyale kalar blue mai ɗan duhu shi ma. Sannan ta juya da nufin ɗaukar wayarta. Lokacin da ta kai hannunta ga wayar da nufin ta ɗauka, babban abin da ya ɗaure mata kai shine shigowar saƙonni uku lokaci ɗaya, kuma kowanne saƙo da lambar da aka turo shi daban, amma kuma duk abin da saƙon yake isarwa ɗaya ne a kowace lamba. Lamba ta farko abin da aka turo da ita shine: "Amincin Allah ya tabbata a gare ki my dream girl, ina fata kina lafiya, Allah ya sa haka. Na san kina cike da maɗaukakin mamaki ko? Ko kaɗan kada ki yi mamaki Liyana. Ni masoyinki ne na haƙiƙa wanda bana tunanin kina da kamarsa a halin da muke ciki a yanzu. Na san kina matuƙar buƙatar na baki dama ki yi min tambaya ko? To kar ki damu. Wata rana ido da ido zaki gani, kin ji? Bye, ki kula min da kanki, sai an jima." Namba ta biyu kuma sai aka turo saƙon kamar haka. "Sorry my dream girl, na ce miki sai an jima kuma gashi ba mu kammala magana ba. Yanzu na samu labarin wai zaki fita shopping ko? Amma kuma shine baki gaya min ba. Ko da yake ma ai baki da wata ƙofar da zaki iya sanar min da komai, sai dai idan ni ne na buƙata. Well, sai kin dawo din, Allah ya tsare ki ya kare ki da kariyarsa." Namba ta uku kuma saƙonta shine: "Yawwa my dream girl, ban gaya miki abin da zaki siyo min ba idan kin fita shopping din. Dan Allah ina so ki siyo min kyakkyawan agogon hannu domin yana daga cikin abin da nake buƙata. Kuma na ji an gaya min ba ke kaɗai zaki je ba. Don Allah ki kula min da kanki. Kin san ina da matuƙar kishin ki. Kar ki damu kanki da sanin wanda ya gaya min ba ke kaɗai zaki fita ba. Ke dai kawai ki saka a ranki ina ƙaunar ki kuma ina kulawa da dukkan wani motsi naki, dream girl ɗina. Na san dai zaki zargi wataƙila Zohal ce ta gaya min ko? Magana ta ta ƙarshe ita ce ba sai kin wahalar da kanki da tambayar Zohal ba, domin wallahi ko ita zaki tambaya bata san ni ba. Kawai dai ta san ina son ki da ƙaunar ki. Sai an jima." Liyana na kaiwa nan a karatun da take yi sai ta sauke wani ƙaƙƙarfan numfashi tare da zaunawa akan royal chair. Ta ɗauki lokaci a haka, daga bisani kuma ta kira nambar Zohal. Kwata-kwata bata kawo kiran namba ko ɗaya daga cikin numbers ɗin da aka yi mata saƙon ba, domin ta san abu ne mawuyaci ta Samu nambar a kunne, kuma idan ma ta yi reply ba responding saboda an daina aiki da nambar. A yanzu kam abin da take ji ya fi gaban mamaki, domin wannan ba shi ba ne na farko kuma ba shi ba ne na biyu. Domin idan za ta lissafa, tsawon abin ya kai tsawon wata 7 kenan, kuma ko sau ɗaya ba a taɓa tura mata saƙo da namba iri ɗaya ba, kuma wanda yake turo saƙon bai taɓa barin alama ko ɗaya da za ta gane shi ne ba. Ya sha faɗa mata abubuwa ya ce daga bakin Zuhal yake samu, sai dai kuma ita Zuhal ɗin ta ce bata san da labarin nan ba samsam. Ko yanzu ta kira Zuhal ne kawai ba don tana da tabbacin samun abin da take so ba. "Hello Zuhal, bestie, kun fita ne? Za dai mu fita yanzu. Lafiya? Ko wata matsalar ce ta faru?" Zuhal ta tambaya da mamaki. "Zuhal, maganar mutumin nan ne da yake tura min sako a kowace safiya ta Allah. Yau ma ya ce wai ke kika faɗa masa za mu fita shopping, har ya ce wai na siyo masa agogon hannu. Bestie, ba za ki gane ba ne. Abin nan akwai ɗaure kai wallahi, amma ki yi haƙuri yanzu ki je ki dawo. Idan kika dawo ma yi magana insha Allah. Ki kwantar da hankalinki kawai, Allah ya kai ku lafiya." Daga haka Zuhal bata jira cewar ta ba ta yanke wayar. A ɓangaren Turab kuma, yana zaune a ɓangaren sa sai faman waya yake yana murmushi cikin nutsuwa. Mom ce ta shigo ɗakin bakin ta ɗauke da sallama. Ta zauna a kusa da shi kaɗan. Shi kuwa Turab ganin Mom ya sa shi faɗin, "Shikenan Fahad, zan kira ka in anjima, ga Mom ta shigo yanzu." Daga cikin wayar kuma aka amsa masa da faɗin, "Babu damuwa, ka kira ni ɗin idan kun gama, kuma ka ce wa Mom ɗin ina gaishe ta. Za ta ji insha Allah, sai na kira ka ɗin." Sallama suka yi kafin suka katse wayar. Turab ya dubi Mom da fara'a ya ce, "Mom, barka da warhaka. Yauwa, ya aikin, ya gajiyar hanya?" "Hanya alhamdulillah, ai ba zan yi tafiya a watan nan ba." "Saboda me?" Mom ta tambaya da mamaki. "Ina fatan dai lafiya ko?" "Lafiya kalau Mom, Alex zai yi aiki da su a wannan watan domin ni na ɗauki hoto, duk da bai taɓa aiki da su ba, amma yanzu na saka shi ya wakilce ni." "To Allah ya taimaka, ya tsare, ya ba da sa'a." "Amin ya rabbi Mom. Da wa kake waya da na shigo ne?" "Da angonmu nake waya Mom." "Yanzu ya kaji da kace ango Turab, baka ji kamar kai ake kira da sunan nan ba dan Allah? Wallahi ni da na shigo na ɗauka da wata kake waya, har na ji sanyi, ashe da Fahad ne." "Eh shine Mom, muna tattaunawa ne akan maganar auren." Taɓe baki Mom ta yi tana faɗin, "Ka tashi ka shirya, zaka kai Liyana ta yi shopping." Cikin mamaki ya ɗago tare da faɗin, "Liyana kuma? Ni zan kai ta shopping? Duk ina drivers ɗin gidan nan Mom? Dan Allah Mom, kin san bana son raini ko? Please kar ki ja yaran nan su raina ni. Ni ne zan kai ta shopping? Wallahi ni har na manta da wata Liyana a gidan nan." "Har ka manta ko? To na tuna maka yanzu. Saboda haka ka tashi ka je ka shirya, idan kuwa haka zaka fita sai ka tashi mu je." "Mom please, ki je ki haɗa ta da driver don girman Allah. Kai nake so ka kai ta Turab. Idan kuma ba za ka je ba sai ka faɗa min, ka gani idan zan ƙare maka maganar." Mom ta faɗa da bayyanannen ɓacin rai a fuskarta. "Ki yi haƙuri zan je," ya faɗa fuskarsa babu annuri ko kaɗan. Roni. Zaune suke su su huɗu a cikin wata 'yar ƙaramar rumfa da iyakacinta mutum huɗu shine abin da take iya ɗauka, domin ta yi ƙanƙanta ga mutanen da suka haura mutum huɗu. Rumfa ce ƙarama wacce aka yi ta domin ɗalibai su dinga zama suna shan iska ko kuma su yi karatunsu a ciki. Amra ta kalli Kulut ta ce, "Kulut, ya aka yi jiya na ga wata ta tsayar da ke tana tambayar ki, ni kuma a wannan lokacin driver na ya zo, shi yasa ban zo na ji abin da kuke tattaunawa ba. Amma dai kin san ita ba kowa bace ko? Wallahi babanta custom yake yi wa aiki, ba ma shine custom ɗin ba, yaron sa ne." Taɓe baki Kulut ta yi cikin jin haushi ta ce, "Ke rabu da shashashar yarinya, wai gaya min take na fita harkar ku a makarantar nan domin ba wanda kuke gani da mutunci. Ke kuwa me kika ce mata?" Rauda ta tambaya cike da masifa. "Ai ke ma kin san ba zan rangunta mata ba wallahi. Na yi mata wankin babban bargo sosai tun a wurin sai da ta yi da na sanin tarona da maganar," cewar Kulut tana wani makirin murmushi. "Wa ma take da suna?" Cewar Rauda cikin sigar tambaya. "Ni ko menene ma sunanta? Ina ga kamar sunanta Hibba Bashir," cewar Amra da tabbacin abin da take faɗa. "Oh, Hibba Bashir ko? Ina ga fa a physics class take, za ta gane ta shigo gonar mu wallahi. Ita menene damuwarta da mu tunda ba mu taɓa yi mata komai ba, yanzu za ta san ta taɓo mu wallahi dan sai ta yi nadama." Da sauri Rima ta ɗago kanta tana faɗin, "Me za ki yi mata Rauda? Don Allah kar ki saka a kore ta a makarantar nan kamar yadda kika yi wa Husna da Kubra. Kin san har yanzu wasu suna wannan maganar, kuma har yanzu wasu suna kallon mu da wannan zaluncin. Kin ga Hibba ba mu san yadda mahaifinta ke faɗi tashi yana samun kuɗin da yake kawowa ba. Ki yi wa Allah da manzansa kar ki sa a kore ta a makarantar nan." Wawan kallo Amra da Rauda suka jefa mata yayin da Kulut ta daka mata tsawa da faɗin, "Wai ke kam Rima, menene matsalar ki ne dan Allah? Allah ya bambanta tsakaninmu da talakawa, amma ke kin kasa gane hakan?"
Ita Hibba da ake magana a kanta ita kaɗai ce a Roni, ko kuma wani abu ya taɓa shiga tsakaninmu ne? Bata dubi ba ma raga wa kowa ba sai ta yi mana kutse ko? Kuma ta rasa wanda za ta gaya wa sai ni. Wallahi bata yi a banza ba. Kuma idan kika ga ta ci gaba da karatu a makarantar nan, sai idan ba ma nan cikinta. Kulut ta faɗa tare da janye su Amra daga wurin. Suna nufin fita daga rumfar ne suka ji muryar Sayyid na faɗin, "Idan kun raba ta da school ɗin nan, ai ba da ranta kuka raba ta ba ko? To wallahi kun ragu, tunda ba za ku iya fitar da rai daga gangar jikinta ba. Kuma duk irin zaluncin da kuke tafkawa ku da azzaluman iyayenku, Allah yana gani. Kuma ba mantawa yayi da ku ba. Kuma a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana jinkirta wa azzalumai har sai ranar da suka shigo hannunsa. Wallahi ku yi gaggawar komawa ga Allah domin cin zalin da kuke yi wa mutane yayi yawa." Sayyid na gama faɗin haka ya janye Rima daga wajen, ya bar su Amra na bin sa da ido baki sake kamar wanda ba su saba ganin sa ba. A zafafai Kulut ta kalli Amra da faɗin, "Amra, wai Sayyid ɗin nan ɗan gidan uban waye da yake yi mana yanda ya ga dama a Roni?" Murmushi irin na jin haushi Amra ta yi tare da faɗin, "Sanin ko ɗan gidan waye ba zai mana maganin komai ba, domin tun kafin yau Rauda da mahaifinta babu yanda ba su yi ba akan su fitar da Sayyid a makarantar nan, amma abin ya faskara. Ko da suke wannan, mahaifin Rauda bai san waye mahaifin Sayyid ba, sai daga baya ne da ya gane mahaifinsa komai ya tsaya, domin idan har bai kiyaye ba to tabbas Rauda ce za a fitar a Roni ba Sayyid ba. Saboda me za a fitar da Rauda alhali kowaye mahaifinsa, mahaifin Rauda ya fi shi matsayi? Mahaifin Rauda bai fi mahaifin Sayyid matsayi ba." Amra kenan. "Na dai san mahaifin Sayyid ba shi ba ne shugaban ƙasa ko? Domin kaf 'ya'yan shugaban ƙasa na yanzu babu wanda ban sani ba, saboda su ma familin mu ne." "Eh, mahaifin Sayyid ba shugaban ƙasa ba ne. To waye Sayyid?" Kulut ta tambaya cike da ƙuluwa. "Yarima Sayyid ɗan sarki Malik Al-Shams." "What?" Kulut ta faɗa cikin mamaki da kuma tsoro. Amra cikin tabbacin abin da take faɗa ta maimaita faɗin, "Eh, Sayyid ɗan sarki Malik Al-Shams ne wallahi. Shine babban ɗansa namiji." "Awo, dama wannan shine Sayyid Malik ɗin, amma kuma ba a Dubai yake karatu ba?" "Eh, a Dubai yake karatu, ni ma ban san abin da ya dawo da shi nan ɗin ba. To kuma shine dan yana ɗan sarauta zai hana mana yin yanda muka ga dama? Wallahi bai isa ba. Takun saƙa tsakaninmu da shi kuma yanzu aka fara. Wallahi tsakaninmu da shi babu gudu babu ja da baya." Ƙwarai kuwa Kulut, domin kowa ya ce ya gaji bai saba ba, kuma haka nake gaya wa mahaifina kullum. Muddin Sayyid bai fita a harkar ma'aruni ba, wallahi mu ma ba za mu ƙyale shi ba. Yanda yake takama da mahaifinsa, mu ma haka muke takama da namu. Rauda ta yi maganar tare da ɗaukar handbag ɗinta ta bar wajen. Su ma suka bi ta a baya suna faɗin albarkacin bakinsu akan Sayyid da mahaifinsa. A can gida kuwa Liyana ce zaune a falo tana jiran fitowar Turab. Ta kai tsawon mintuna 10 da fitowa amma babu shi babu alamunsa. Mom ce ta fito hannunta ɗauke da jota ta miƙa wa Liyana. "Ki jira shi ko kuma ki je ki kira shi a ɓangaren sa." "Wa, ni na isa? Ai ni da sashen ya Turab kuma sai mai rabon ganin baɗi. Ke ma kanki mom, dan baki san mazgan da na sha bane, da kin sani ba za ki yarda na ƙara zuwa ba." A zuciyar da ta yi maganar, amma a zahiri cewa ta yi, "A'a mom, ai ban jima da fitowa ba, bara na jira shi ɗan kawai." Mom ta ce, "To shikenan, idan kin ga za ki iya zama to, amma idan kika ga ya jima bai fito ba sai ki je ki kira shi, kin ji?" "Insha Allahu mom. Sai kun dawo." Mom ta faɗa tana hayewa sama. Bayan tafiyar mom kaɗan babu jimawa sai ga Turab ya sauko. Bata ji takun tafiyarsa ba, amma ƙamshinsa ne ya tabbatar mata da isowarsa. Juyawa ta yi da ƙarfi ta kalle shi sosai kafin ta ɗauke idanuwanta daga gare shi. Sun koyar da kanta ta yi kaɗan sannan ta gaishe shi. "Ya Turab, barka da fitowa." Ko kallonta bai yi ba yayi tafiyarsa. Ita kuma sam abin da ya yi mata bai saka ta ji haushi ba ko kaɗan. Haka ta bi shi a baya tana tafiyar ta a nutse. Ko da suka iso compound ɗin gidan har an fito musu da motar da za su fita da ita. Bangaren driver ya buɗe ya shiga, bai ce wa Liyana komai ba, ita kuma bata ce masa ufan ba. Ta buɗe bayan motar ta shiga. "Ke, ni driver ki ne da zaki shiga baya ki zauna?" Ya faɗi maganar kamar dai kullum, fuskarsa babu annuri ko kaɗan. A hankali ta buɗe ƙofar motar kamar mai jin tsoron ta fito, sannan ta shiga gaban ta zauna. Kunna motar yayi, aka wangale masa gate ɗin gidan, ya tura hancin motarsa waje. Rooney University. Zaune suke a babban class ɗinsu da aƙalla zai iya ɗaukar mutum 200 a ƙiyasi, sai dai ba su kai 200 ba. Wani lecturer ne mai suna Dr. Nicole Sami ya tsaya da mic a hannunsa yana musu lecture. Sai da ya kammala dukkan abin da zai yi kafin ya dakata sakamakon shigowar wani matashin saurayi. "Me kake nema? Ko a class ɗin nan kake?" Lecturer ya tambaya da harshen Turanci yana kafe saurayin da idanu. "Sunana Idrak Manaf," saurayin ya faɗa da yaren Turanci yana miƙa masa wata nannaɗaɗɗiyar takarda.
Karɓar takardar lecturer ya yi kafin ya ɗan duba ta kaɗan. "Idrak Manaf ko?" "Eh," saurayin matashin ya faɗa yana ɗaga masa kai alamar tabbatarwa. "Kai ne ka samu free scholarship kenan?" "Eh, ni ne, amma aka ce waɗanda gwamnati za ta ɗauki nauyin karatunsu mutum uku ne. Ya aka yi na ganka kai kaɗai?" "Eh, ni ma haka na ji, amma ni kaɗai sunana ya fito." "Ok, Allah ya taimaka," cewar lecturer ɗin. Jin an ambaci free scholarship ya sa wasu da yawa daga cikin 'yan ajin suka ɗaga kai suka ko wane ne. Sai dai su Rauda tun kafin su ɗaga kan nasu suka kwashe da dariya. Rauda ta dubi Amra ta ce, "Amra, har yanzu akwai waɗanda gwamnati ke ɗaukar nauyin karatunsu?" "Akwai mana, gashi nan kin gani." Amra na kaiwa nan a zancenta suka sake kwashewa da dariya. Gaba ɗaya su su ukun suka ɗago kansu domin ganin wani talakan ne wannan da ya fi kowa talauci. Duk su duka suka saki baki suna kallonsa, yayin da Kulut ta shiga wani yanayi mai wuyar fassaruwa, domin tana kallonsa zuciyarta ta fara bugawa da sauri da sauri, kamar da can akwai wani abu da ya taɓa haɗa su. Mayar da kanta ta yi ƙasa, sai dai zuciyarta ta kasa haƙura da kallonsa. Sai a lokacin ne ya ɗago da kansa yana ƙarewa class ɗin kallo yana murmushi. Sake kai dubanta ta yi kansa ta yi masa ƙuri kamar mai son gano wani abu a tattare da shi. Sake ƙare ma matashin kallo na yi da kuma zubin halittarsa, siriri ne amma yana da ɗan kauri tare da cikakkiyar fuska. Kyakkyawa ne sosai mai hasken fata, amma ba irin hasken nan sosai ba, kuma ba za a kira shi da baƙi ba. Gashin gemunsa da ƙasumbarsa ma baƙi ne siɗik, da alama yana ba su kulawa sosai, sai wani ƙyalli suke yi suna fitar da wani irin haske. Izinin zama lecturer ya yi masa kafin shi ma ya ci gaba da lecturing ɗinsa. A can ɓangaren su Liyana kuwa, tunda suka fita gidan babu wanda ya kuma cewa komai tsakaninta da Turab, sai dai shi Turab yana shiga motar ya ɗauko wayarsa ya danna wa Zafran kira, sai wayarsu suke yi abinsu. "Ya Turab, Samat to za mu je, ina ga can za a fi samun kayayyakin nan." Liyana ta faɗa gabanta na duka saboda tsoro. "Ba za mu je Samad ɗin ba dan ubanki, ke za ki biya kuɗin ne balle ki faɗi inda kike so mu je? Ko aka gaya miki idan ke na fitar shopping ɗin nan, wallahi idan baki kiyaye ba sai na ɓaɓɓalla ki." Cewar Turab yana kai mata wawan rankwashi. Wasu irin zafafan hawaye ta ji sun gangaro mata sakamakon zafin da ta ji a kanta. "Ke kuka kike yi? Me na yi miki? Wallahi idan kika sake na ga hawaye a niƙab ɗin nan naki sai kin gane kuskuren ki." Da sauri Liyana ta toshe bakinta domin tana jin kukan da take riƙewa zai iya suɓuce mata idan ya ci gaba da yi mata magana irin haka. "Wallahi billahi na rantsi da Allah idan kika sake na ji muryarki da nufin kina yin kuka sai na raunata ki." Tsit ta yi kamar wacce ruwa suka cinye ta har suka isa Classic Shopping Mall, kuma can yake da ra'ayin zuwa dama tun a farko. Fakin motar yayi yana fitowa daga ciki. Ita kuma Liyana tana gudun ta fito bai bata izini ba abin ya zama laifi, domin ita tana gani a yanzu komai ta yi masa laifi ne. "Ke malama, idan ba za ki je ba ki san nayi. Ka yi haƙuri ya Turab, ina jira ka bani izini na fito ne, kar kuma na fito ba tare da izinin ka ba ya zama na yi maka laifi." Tsaki yayi tare da barin wurin, ko kallon arziki bai yi mata ba balle ya ji maganar da take masa. Binsa ta yi a baya har suka isa cikin mall ɗin. Saƙon da mam ta bata ta shiga duddubawa inda take ganin komai a hankali. Bayan ta kammala yi wa mam siyayyar tata ne sai ta fara dudduba abubuwan da take buƙata ita ma. Sai da ta kammala komai ne ta juya za ta bar wurin. Idanunta suka sauka akan wani kyakkyawan farin agogon hannu na maza kuma na fata. Agogon na maza ne mai tsananin kyau da tsari, gashi da kala mai ɗaukar idanu. Haka kawai ta ji agogon ya burge ta sosai. Inda aka ajiye agogon ta nufa tare da kai hannunta ta ɗauki agogon. "Kada ki manta ki siyo min kyakkyawan agogon hannu domin yana daga cikin abin da nake so." Ta ji saƙon da aka turo mata ɗazu ya dawo mata kamar yanzu take karantawa. Ɗaukar agogon ta yi ta saka shi a siyayyar da ta yi, duk da ta san babu amfanin da zai yi mata domin ba ganin wanda ya bata saƙon za ta yi ba. Hasali ma bata san ko wane ne ba. Gashi kuma ita ba namiji ba balle ta saka shi. Turab kuwa tunda suka isa yayi wani ɓangare daban domin yayi shopping ɗinsa shi ma. Dawowa ta yi reception ɗin ta tsaya domin ita ta kammala abin da ta zo yi. Dan dudduba shi ta yi a harabar wurin bata gan shi ba. Har ta juya za ta tafi neman sa sai ta hango shi ɗan nesa kaɗan da inda take. Jiransa ta yi tsawon mintuna 4 zuwa 5 sai gashi ya ƙaraso. Ɗaya bayan ɗaya ya fitar da kayan da ya shopping aka lissafa nasa. "Ke sai an ce ki bada kayan ki a lissafa miki?" Da sauri ta ɗora kayan ita ma aka dinga fito da su ɗaya bayan ɗaya. Sai da aka kawo ga agogon ne Turab ya kalle ta da mamaki. "Uban wa kika siya wa agogon maza?" Inda inda ta fara yi har muryar ta na sarƙewa ta ce, "Ya Turab, wallahi ba kowa na siyawa ba, ya burge ni ne.
Shi yasa kawai na ɗauke shi. Duk agogon da suke na mata a mall ɗin nan babu wanda ya burge ki sai wannan, saboda ba ke kike nemo kuɗin ba ko? Ya faɗa yana kafe ta da idanu. Daina kallo na da waɗannan idanun naki masu kama da aljanu. Da sauri na mayar da kaina ƙasa ina kallon tiles ɗin wurin, yayin da idanuna suka sake cikowa da ƙwalla. Ki ɗauki kayan mu wuce, munafuka, ko ni kike jira na ɗaukar miki? Da sauri na tsugunna na ɗauki kayan muka bar shopping mall ɗin. Gaba ɗaya zuciyata ba ta yi min daɗi. Na rasa me na yi wa bawan Allah nan. Daga nan kai tsaye gida muka wuce. Babu wanda ya ƙara kula wani a cikin mu har muka ƙaraso gidan. Babu kowa a falon ko da muka shigo. Ledoji na na shigo da su na ajiye tare da nufar ɓangaren mom domin sanar da ita dawowar mu. Knocking na yi kafin shiga ta, sai na ji ta yi min alama da sallah take yi. Shiga na yi ɗakin, na samu wuri ɗaya na zauna tare da kifa kaina a ƙasa na lula duniyar tunani. Liyana, na ji muryar mom na kiran sunana da ƙarfi kamar wacce ta farka daga bacci. Haka na ɗaga kaina na kalle ta. Tunanin me kike yi ne haka? Ko wani abin Turab ya yi miki? Da sauri na jijjiga mata kai alamar babu komai. Mom, ba tunani nake ba, kuma ya Turab bai min komai ba sai tarin alkhairi. Kin ga siyayyar da ya yi min, ga ta can a falo. Na faɗa ina ƙaƙaro murmushin dole. Masha Allah, ki ce kun yi shopping da yawa kenan. Eh wallahi mom. Na faɗa ina faɗaɗa fara'a a fuskata, duk da na san ba gani na take yi ba, amma za ta fahimci haka daga yanda sound ɗina ke fitowa. Okay, to ki tashi ki je ki yi wanka, ki yi sallah, ki zo dining, abincin ku na nan yana jiran ku. Mom, da dai kin bar shi, ni bana jin yunwa gaskiya. Ba kya jin yunwa? To me kika ci? Mom, mu da muka fito daga shopping mall zaki ce me na ci kuma? A inda muka je akwai restaurant ayi. To ki ce yau abincin waje aka ci. Dariya na ɗanyi wacce iya bakina ta tsaya. Na ce, mom, amma ba za a sake ba insha Allah. Shikenan, ki je ki ɗauki shopping ɗin da kika yi wa kanki, ki je ki huta, kin ji. Godiya sosai na yi wa mom ɗin sannan na bar ɓangaren ta. Sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.